Insha Allah, insha Allah, insha Allah, abinda muka sa gaba wajen kawo arziki da tattalin arzikin jihar Bauchi, musamman ma na ma'adananmu da gonakanmu da sauran abubuwa da Allah ya mana, ya fara cimma ruwa.
Kauran Bauchi Media TV.
Dr. Abbas Waziri Junaidu na Sokoto da sauran manya-manyan daraktoci suka sa hannu, ya nuna cewa insha Allah, insha Allah, insha Allah, abinda muka sa gaba wajen kawo arziki da tattalin arzikin jihar Bauchi, musamman ma na ma'adananmu da gonakanmu da sauran abubuwa da Allah ya mana, ya fara cimma ruwa. Wato mun fara samun nasara inda wannan gaban kamfani zai zo, kuma ya yarda cewa akwai farar ƙasa, wato limestone da gypsum, a garin Gwana, Alƙaleri Local Government, wanda da an sa hannu da Amurkawa amma suka kasa yi. Wayannan bayan Allah 'yan Najeriya sun zo za su yi. Dama muna neman cewa manya-manyan kamfanoni su zo, sai kuma ga su sun zo cikin ikon Allah, da su da masu ginawa 'yan China, wanda za su gina insha Allah cikin shekara 2, wanda zai fara sarrafa siminti tan miliyan 10 a shekara, wanda zai kasance shi ya fi kowanne yawa a jamhuriyar Najeriya, kuma zai ɗauki ma'aikata sama da 3,000, kuma za su gina gidaje, za su kuma gina tashan manya-manyan motoci, za su horar da yaran fiye da 100 su koyi Chinese, kuma za a ɗauki ma'aikata wanda ba su da ba za su gasa su ma 2,000 ba, musamman ma direbobi wanda za su ɗauki sama da 3,000. Yanzu har mun fara ƙoƙarin yadda za mu yi training ɗinsu a Kaduna, wato a Zaria, yadda za su koyi motoci, kuma yadda suka gaya mana motocin ma zai zama na direbobin ne, yadda zai kasance cikin lokaci za su iya biya. To wannan ba ƙaramin arziki ba ne ya zo ƙasar Bauchi, kuma muna godiya wa Allah, kuma muna godiya wa shugabanninmu da al'umman Gwana da al'umman Alƙaleri da mutanen Bauchi da masu sarauta, yadda ya kasance cikin wata 2 kacal har an fara tattaunawa kuma an kai ga wannan.